أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها، وكفض الأرض وبسطها، ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da fatawai wadda suka shafi addinin musulunci. A yau ma kuna tare da mu akan amsa tambaya wanda wani ɗan uwa ya tambaye mu, ya kira wani daga cikin 'yan uwa mai suna Malam Abdulhakim, ya sa ya tambaye mu cewa ya yi mafarkin ya yi fitsari a kwance bayan ya gama zaman addu'a. So kuma yana so ya san ma'anar a fitsarin kwance ɗin. Duk da yake alhamdulillahi wannan zai zama tsaraba taku ta yau Juma'a insha Allahu, saboda mun kwan biyu ba mu yi bidiyo ba. Insha Allahu za a ji bayani kamar haka: idan mutum ya yi mafarkin ya yi fitsarin kwance, menene mafarkin fitsarin kwance yake nufi? To alhamdulillahi, malamai suka ce fitsarin kwance yana da abubuwa guda biyar daban-daban wanda idan har mai mafarkin ya yi, so yana ɗauke da wannan ɗaya daga cikin wannan ma'anona. Na farko, alamar sauƙin damuwa ko fitar da abin da ke damun rai. Wato idan har ya zama mai mafarkin yana cikin wani yanayi na damuwa ko kunci ko tashin hankali ko matsala, sai ya zama ko wani abu ma dai yana damunsa a cikin ransa, sai kuma ya yi mafarkin ya kwanta, ya yi mafarki gashi nan ya yi fitsari a baccinsa. To malamai suka ce insha Allahu rabbi, a duk wani damuwar da take damunsa, damuwar ce ake nuna masa za ta yi sauƙi. Inda wani abu da yake damunsa a rai ko yake ta kai komo gare shi, insha Allahu rabbi zai zama zai masa sauƙi insha Allahu, zai fitar da damuwar da take zuciyarsa. Zai zama ma wani abu yake tsoro, to insha Allahu rabbi wannan tsoro zai bashi, zai zama ya gama da wannan matsala. In Allah ya yarda, Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗora shi akan hanyar da ta zama ita ce wacce ta nutsuwa da kwanciyar hankali a cikinta insha Allahu. Sannan malamai suka ce idan har mutum ne mai wadata, sai ya zama ya yi mafarki gashi nan ya kwanta, sai ya ga ya yi fitsari a baccinsa. To wannan fitsari da mutum ya yi a mafarki, malamai suka ce to alama ce ta ɓarnar da dukiya. Wato mutumin da ya yi mafarkin haka, to zai aikata wasu abubuwa marasa amfani, wato zai ta ɓarnatar da dukiyarsa akan wasu abubuwa wanda ba su da muhimmanci, wanda ba su da kima ko ba su da daraja ko ba su da girma. Don haka abin da ake nuna masa shine ya dage ya mai da hankali, ya juyo da tunaninsa zuwa kan abin da zai zama ya fi amfani ko kuma abin da zai zama na alkhairi ne ga duniyarsa ko lahirarsa. A nan zai kashe kuɗi, kar ya ta kashe kuɗi akan abin da zai zama babu hikima a ciki, ya dinga sanya dukiyarsa kan abin da zai zama ba zai komar masa da alkhairi a duniyarsa ko lahirarsa ba. Sannan malamai suka ce gaba ta uku shine alamar sauƙin al'amura. Wato idan har mutum yana neman wani abu, sai ya zama samun abin yayi tsanani, sai kuma ya dage yake ta addu'a, to ana nuna masa Allah zai sauƙaƙa masa al'amuran nasa, Allah zai sauƙaƙa masa samun wannan abin da yake burin samu a cikin rayuwarsa. Sannan idan har ya zamana cewar duk yana daga cikin alamar sauƙin al'amura da idan har mutum ya kasance yana cikin wani yanayi yana shan wahala, ma'ana rayuwa ce take ta bashi wahala, yana cin baƙar wahala, yana cikin damuwa, yana cikin wasu baƙin ciki na matsalar rayuwa, to Ana nuna masa in Allah ya yarda, Allah subhanahu wa ta'ala zai sauƙaƙa masa wannan sha'anoni nasa na rayuwar gaba ɗaya. Allah zai kawo masa canji, zai kawo mara buɗi, zai zama dude matsaltsalu da damuwa in Allah ya yarda za su kauce su rabu da shi. Saboda in kun tuna, fitsari idan yana jikinka kana jinsa, idan ka riƙe shi zaka dinga jin ka takura, kana har kaman zabura mutum zaka ga yana yi, zai dinga jin ya shiga matsala haka, hankalinsa ma zai iya barin kan uzurinsa. So idan kuma ya je ya yi fitsarin, zai ji ya rabu da matsala, yanzu dukkan damuwa ta kauce, yanzu kawai insha Allahu rabbi zai zama kawai zai ji daɗi, zai ji nutsuwa. To wannan shine abin da shi wannan bawan Allah mai mafarki zai samu kansa a cikin insha Allahu. A gaba ta huɗu da ita ce za mu yi bayanin ta yanzu shine malamai suka ce a alaƙa da tsarki ko tsarkakewa na shi mai mafarki ɗin. Ma'ana idan mai mafarki yana fama da wani datti na ƙazantar rayuwa, ko mutum ne mai harka da datti, ko mutum ne ƙazami, to ana roƙa masa Allah ko ana masa fatan zai zama mutum mai tsafta. Wannan datti na zahiri kenan. Datti na haƙiƙa kuma shine datti na zunubi ko na saɓa wa Allah ko wani abu, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi ikon tuba, ko Allah zai yafe masa, zai dawo ya zama mutumin nagari, zai dawo ya zama mutum ne wadda tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala babu wata matsala a cikin lamarin rayuwa ɗin, sai dai ya zama kawai zai ta yin wasu abubuwa ne wanda za su inganta masa zuciyarsa da rayuwarsa, zai zama rayuwa ta yi kyau, babu matsala, zai zama ya shiga cikin nutsuwa insha Allahu rabbi. Don haka wannan mafarki yana nuni zuwa ga fita daga kunci ko damuwa, saboda shi kansa zunubi ɗin a damuwa ne, kunci ne, bala'i ne zunubi. In kuma ka samu Allah ya yafe maka, sai ka ji ka samu nutsuwa insha Allahu. Sannan malamai suka ce a gaba ta biyar shine ga mace mai ciki, idan har ta yi irin wannan mafarki, ta yi mafarkin cewa ga ta nan ta kwanta bacci sai ta ga ta yi fitsari, to malamai suka ce wannan mafarki ana ganin wannan mafarki a matsayin alamar sauƙin haihuwa za ta samu insha Allahu a cikin rayuwarta, ko kuma rage matsin lamba da take ji a cikin cikin nata, ma'ana ko wani kunci ko damuwa da cikin yake bata, to in Allah ya yarda za ta samu sauƙi, za ta samu afuwa, sai ya zama komai ya zo daidai, ya zama ba wani matsala, abubuwa sun gudana yadda ake so insha Allahu. Wannan shine a mafarki da idan har mutum yayi yana mafarkin da ya ga ya yi fitsarin kwance, to shine dai wanda mafassararsa kenan. To abu na gaba wanda mun gama da gaba na biyar ɗin, malamai suka ce amma dole ne a kula duk lokacin da mutum ya yi mafarki, idan mutum ya yi mafarkin gashi nan ya zo ya yi fitsari, to idan har ya kwanta bacci cikin rashin nutsuwa, to malamai suka ce ko kuma ya ga fitsarin kwancen a wuri marar dacewa, wurin da ya zama ba mai kyau, ba bai dace a ce an yi fitsari ba, kamar misali a ce ba shimfiɗarsa ya ga ya yi fitsarin a ciki ba, kamar misali ba kuma wani kan tabarma ko wani ƙasa inda ya saba dama yana ɗan kwanciya ba, kawai kamar misali malamai suka ce kamar ya gan shi ya je ya kwanta ya yi fitsari a masallaci, malamai suka ce to wannan kam idan ya ga ya yi, to hakan yana iya nuni zuwa ga aikata kuskure ko rashin kula da abin da ya zama na al'ada idan mace ne. Ma'ana in namiji ne wani kuskure yake aikatawa, Allah subhanahu wa ta'ala yake masa wunin ya daina, in kuma wato ake mar gargaɗi ya daina. In kuma mace ce, to ƙila akwai wani abu da take sakaci a layin kula da tsarkin al'adarta ko yin wasu abubuwa, to ana nuna mata sai ta dage da tsaya tsayin daka, ta dinga yin tsarki akan lokaci, tana kula da jininta yadda ya kamata. To wannan shine abin da za mu faɗa na ƙarshe, wato shi wannan a fitsari a masallaci a kwance, ka kwanta a mafarki ka yi fitsari a masallaci, Ga namiji wani kuskure yake aikatawa wadda Allah yake mar gargaɗi ya daina. Ga mace kuma mafarki ne wadda yake nuna mata ta yi iya bakin ƙoƙari a ta dinga kula da layin al'adarta. Su wannan shine abin da mafarkin ya ƙunsa, insha Allahu rabbi. A mun fassara wannan mafarki. A kada ku manta da duk wanda ya kai ƙarshen wannan bidiyo, kada ku manta da yi mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallama. A insha Allahu wannan shine abin da za mu faɗa na ƙarshe akan wannan mafarki. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.